Assalamu alaikum masu sauraro, barkamu da wannan lokaci. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin na Hasken Rayuwata, wanda Real Isho ta rubuta, ni Mama Hanifa da nake ƙoƙarin ka muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku yi mana liking, ku mana comment, ku yi mana sharing. Hasken Rayuwata kashi na 13. A can ɓangaren iyako, shiru-shiru ba Indo ba labarinta, ya sa ta cewa kar dai in ce dai yaron nan ba tafiya yayi da Indo ba, bari in je in gani, in ko ya tafi da ita gida zuwa zan yi in dawo da ita a radin Allah. Duk maganar nan da iya take tana yafa mayafinta ne ta wuce fu tana fita. A ƙofar gida ta ji ihu ana cewa gaskiya wannan Rabi wannan abu da daɗi yake a radu. Mamaki ne ya kama iya, ta ƙarasa ganin su ta yaye hijabin ɗin, ganin su ta yi Rabi na ta caccakar Indo. Sauri ta saurin ja baya iya ta yi, ta kau da ido ta yi cikin gida tana cewa yau ni Zuwaira na ga rashin kunya a radin, yau ba za ki kwana a gidan nan ba. Ki bi shi ya cinye ki, ba za ki ja ido na ya makance ba. Na ta faɗa tana mishi tana nishi domin irin saurin da ta yi tana ta zabga uwar masifarta. Awa 8 suka yi suna tafiya a sama, sannan jirgin su ya sauka a ƙasa mai tsarkin Jidda wajen 5 saura na asuba. Suna sauka suka shiga motar da ta zo ɗaukar su suka nufi Madina. Ba su suka kai ba sai da asuba. Suna isa cikin masarautar ana kiran sallah asuba. Ba abin da Hafsat take sai aikin kalle-kalle. Abinka da ta je ƙarshen ƙurewar birni suka yi daga motar. Fatima ta yi musu jagora suka nufi cikin gidan, yayin da Hafsa ke ta bin tankama tankaman faluka da suke wucewa da ido har suka isa wani haɗaɗɗen falon zama suka yi. Fatima ta ce gaskiya anti mun sha wahala, bara mu yi sallar asuba mu gaida anti mu kwanta mu rama baccin mu. Haka ne kam, mu je mu gaida antin, dama nan ma a gidan sarauta antin take. To eh, kamar mu a Najeriya ai shugaban ƙasa muke da shi da gwamnati, to su a nan bayan babban sarki, to su mijin anti su ne kamar gwamnati ɗinsa. Ok, na gane. Nan suka tafi ɗakin anti, samunta suka yi tana fitowa daga toilet. Faɗaɗa murmushinta ta yi ta ce sannunku da zuwa, kun sha hanya, dama yanzu nake tunanin kiran Abdullahi in ji ashe kuna hanya ma. Eh anti. Nan suka duka suka gaida ita. Ta amsa sannan ta ce ku zo mu je na nuna maku ɗaki sai ku yi sallah ku kwanta ku huta. To anti. Nan ta yi gaba suka bi ta a baya. Ta nuna musu tsararren bedroom ɗinsu mai ɗauke da two bed. Nan ta tafi suka shiga toilet suka ɗaura alwala suka ta da sallah. Suna idar da sallah suka yi azkar suka koma bacci. Misalin ɗaya suka tashi, shi ma ɗan anti Fido ce da kanta ta je ta tashe su. Miƙa suka yi, Fatima ta ce kai anti, da kin ban mu wallahi ni ban gaji ba. Har hararta anti Fidan ta yi tare da cewa ke fa ai dama raguwa ce, dole ki zage domin ba bacci kuka zo yi ba. Gyara ku aka turo na yi, ku tashi ku yi wanka, na saka tun ɗazu an haɗa muku ruwa. Hafsa, ungo wannan ku shafa kafin ku bushe kinji. Sannan akwai wasu riga da wando a wardrobe pink na Fatima, peach naki. To anti, mun gode. Nan ta amsa cikin girmamawa ta juya cikin kwalliyarta ta tafi. Hafsa ce ta kalli Fatima ta ce gaskiya anti yayi kyau, ta yi kyau sosai wallahi, bari na kira Ammi. Yi nan Hafsat ta kira Ammi suka gaisa, sannan suka gaisa da Hajjo ita, sannan suka yi sallama. Ta miƙe ta ce bara na fara yi wankan, to sai kin fito. Nan ta wuce toilet. Kwalliya sosai Fatima ta yi, Hafsa ko foda kawai ta shafa sai lipstick. Ta aje dogon gashinta, ta gyara girarta, ta saka kayanta, ba ƙaramin kyau suka yi ba. Lokaci ɗaya Hafsa ta rikide ta zama kamar Balarabiya domin ba ƙaramin amsar jikinta kayan suka yi ba. Sai da suka yi hotuna sannan suka fita main falo. Tun daga nesa ya kafe ta da ido, ko kiftawa baya yi a jikinta. Ta ji kamar ana kallon ta, daga idon da za ta yi suka yi ido huɗu da wani Balarabe ya sha askin balatoni da tattoo a hannayensa. Ya kife ta da ido, ƙasa ta yi da kanta, a zuciyarta ta ce wannan ko waye kuma oho. Tana ta sake-sakenta har suka isa dining.
Dining. Zama suka yi, ga ta ga Fatima. Murmushi Anti Fido ta yi tare da cewa, "Kun yi kyau, 'yan mata na." "Mun gode, Anti, sannu, ya aiki?" "Alhamdulillah, ai an jima ba wasu maid da zan sa su yi aiki. Ku za ku yi mana aikin abincin dare." "To, Allah ya kai mu." "Amin, ma ga yanda 'yan matan nawa suka iya. Ga Salman nan." Salman ga su Hafsa. Salman da ke ta bin Hafsa da mayataccen kallo ne ya ce, "Sannun ku yau yaya," cewar Fatima. Hafsa ko ƙasa ta da kanta, duk ta takura da irin kallon da yake mata, ta ce, "Ina yini, ya Salman?" Lashe leɓen sai yana na ƙasa kamar maye ya ce, "Lafiya ƙalau, amma fa kin yi kyau." "Mun gode." Na Anti Fido ta sa suka zuba abinci sun fara ci, ta fuskanci Hafsa kamar a takura take. Ta sa suka ɗauka suka nufi wani falo suka ci gaba da ci suna hira. Karfe 8 na daren rana, Hafsa ce zaune a wani guri na shaƙatawa tana danna wayarta, ta ji ta yi ringing. Ɗagawa ta yi tare da cewa, "Assalamu alaikum Amina, barka da dare." "Wa alaikis salam, barka dai daughter, ya kike?" "Lafiya ƙalau, amma na yi missing ɗinki." "Masha Allah daughter, ni ma haka. Abinda duk ake koya muku ki yi ƙoƙari ki yi masters a kansa. Kin ji daughter?" "To Ami, insha Allahu. Ina ƙanwar taki take?" "Tana cikin gida, ni karatu nake ɗan yi, ba na son hayaniya." "To, Allah ya taimaka." "Amin, sai da safe." "To, Allah ya taimake mu. Allah ya tashe mu lafiya." Nan ta kashe ta ci gaba da karatunta. Tana tsaka da karatu ta ji kamar ana shafa mata jiki da bata kawo komai ba dai, sai ta ci gaba da karatunta, sai ta ji abu na karuwa. Daga kan da za ta yi, ta ga Salman na ƙoƙarin kai hannunsa saman kirjinta. A zazzafe ta kashe wayarta, ta kai hannunta ta ɗauke shi da mari. Ji kake tas. A zazzafe ta ɗaga hannunta ta ƙara masa wani tare da nuna masa da yatsa, ta ce, "Ni ba sakarai bace irin ka, matan da ka saba taɓa mara mutunci kawai. Ka je can ka nemi irin ka sakarai." Ta ja tsaki a fusace, ta ɗauki wayarta ta ruga da gudu tana hawaye. Shi ko Salman, ko tun da Hafsa ta ƙara masa mari, ya dafe gurin ya tsaya kamar wani gunki yana kallon ta har ta gama masifarta. Maimakon ya ji haushi, sai wani sakin murmushi tare da cewa, "Komai zaki mani sai dai ki mini, domin yarinya baki isa kin hana ni taɓa ki ba, yanzu ma na fara." Ƙarasawa ta yi tare da wani shu'umin murmushi na 'yan iska ya bi bayanta. Hafsa na shiga cikin gidan da yake ba kowa a main falo gidan, hakan ya bata damar shigewa bedroom ɗinsu tare da kwanciya. Ta fashe da wani matsanancin kuka sai da ta yi mai isarta, sannan ta share hawayenta ta ce, "Ni ko wannan wace irin kaddara ce wannan? Allah ka bani ikon cinye wannan jarabawar, daga wannan sai wannan. Allah kai mini katangar ƙarfe da wannan bawa naka da yake yi niyyar kawo mini tangarɗa a rayuwata, ka shiga tsakanina da shi." Nan ta yi ta addu'a sosai, sannan ta tashi ta shiga toilet ta wanke fuskarta. Tana fitowa Fatima ta buɗe ƙofa tana shigowa. Kallon Hafsa ce ta ce, "Gaskiya kin iya bacci, kin ga ko yanda anti take ta zabga santi kuwa? Kin ciri tuta wallahi. Ita anti da ba a yi mata gwaninta, ke ta yaba maki." Murmushi Hafsa ta yi tare da cewa, "Ke ma gobe idan zaki naki sai ki zage damtse a yaba maki. Anti, me ya same ki? Na ji muryanki tana dan ta dan sauya." Fatima ta faɗi haka tare da ƙarasawa inda Hafsa take. A ɗan ruɗun murmushin Hafsa ta yi tare da kama kumatun Fatima ta ce, "To sarkin ruɗu, mura ce take nema ta kama ni." "To mu je gurin anti ki sha magani, sannan jibi ne fa birthday ɗin afternoon ɗin anti, ki zo mu je mu ci abinci in ji anti. A ɗan yi tsare-tsare saboda gobe za su dawo daga Maroko su da abban su." "To mu je." Nan suka tafi suna hirar su. Zaune yake a dining table, a dining ɗin. Fitowarsu ya kalle ta ya saki wani shu'umin murmushi har suka zauna. Fatima ce ta ce, "To anti, a yi serving ɗinmu, don ni har na ƙagara na ci wannan haɗaɗɗen abincin naki wallahi." Dariya Hafsa ta yi tare da cewa, "To sarkin kwaɗayi, fara zuzzubawa na ji in dai akan wannan girki mai daɗi ne." Za ta yi magana suka ji wayar Salman da ke zaune ba ko riga tana ringing, yi suka yi kamar ba su ji ba. Ta ce, "Fatima, bari na zuba rice and chicken pepper soup ɗin ko?" "Eh, yayi." Nan ta zuba musu. Ɗaukar wayar Salman yayi tare da cewa, "Ya Ahmad, ka ce yau kun tuna da ni kenan." Da ɗaya daga ɗaya ɓangaren aka ce, "Eh, gobe mu haɗu a Alhayat Mall, za mu zo sayayyan perfumes.
Wow, Allah ya kawo ku ku duka kenan. Eh mana, F2 ne yasa na sanar maka. Okay, ka ce ina gaida su, sai mun haɗu. To, za su ji. Nan ya kashe. Tun da ya fara waya gaban Hafsa ke faɗuwa jin an ambaci F2. Shi ko ba abin da yake sai aikin binta da kallo. Dakewa ta kamar ba abin da yake tsakanin su. Ya ce ta ce, "Ya Salman, me za a zuba maka?" Queen, ki zuba mini komai da za ku ci. To, nan ta zuba masa suka fara ci. Shigowa Abdullahi yana waya ya karasa kusa da su tare da cewa, "Sweetheart, zan kira ki, ina zuwa." Nan ya kashe tare da cewa, Wannan abincin fa haka anti yana ta zabga uban kamshi, shine ko ku kira ni wayayi? Sorry Abdullahi, me za a zuba maka?" "Haɗa min shinkafa da miyar kifi da plantain." To, nan ta zuba masa. Shi ma Abdullahi ne ya kai loma farko ya ce, "Wayyo daɗi, don Allah wa girka girkin nan? Na san dai ba waccan uwar son jikin bacci," ya faɗa yana kallon Fatima. "Ai ko dai ni ce, kai dai ka ci a hankali kar ka shaƙe ganin santi garin santi, bara na saka maka waigi a bayanka." Ke dai ki ci a hankali, domin tun kan na ƙaraso dining ɗin nan na hange ki kina ta zuba loma. Dariya kowa na gurin ya kwashe da ita. Fatima ta ce, "Girkin anti ne fa." Ya Abdullahi, haba, ko da na ji ashe na yayas ne, shi ya sanya na ji ya fita daban da jagwalgwalanki. Ai dai gobe rana ta ci, ni ma anti zaki ji irin santin da zai yi. Allah ya kiyaye na yi ma jagwalgwalanki santi kamar a films. Allah dai ya kai mu Abdullah, magani tsakanin kai da ita. Amin. Na Hafsa ta tsiyayi juice a glass cup ta sha tare da cewa, "Fatima, ni bari na koma main falo, sai kin taho." To, sai na taho dan ni sai na ƙara. To, na Hafsa ta tafi yayin da Salman ma ya miƙe ya tsiyayi juice a glass cup ya fito. Ya nufi falo yana bin Hafsa da kallo kamar wani ƙasur gumumin maye. Ganinsa ya sa Hafsa ɗaukar wayarta ta shiga chat da su Bili. Tana cikin chat Fatima ta ƙarasa tare da cewa, "Anti, to mu tafi falon anti, tana can tana jiran mu mu fara." To, mu ma fa Salman ya kamata mu zo mu fara shirin birthday ɗin twins ɗin anti fa. "Haka ne kam, to zo mu yi budget." Nan suka shiga budget, su kuma suka tafi falon Anti Fido. Samun ta suka zaune da glass tana ta rubuce-rubuce. Zama su ma suka yi. Anti Fido ta ce, "Sannun ku, sai yanzu ana can ana surutu daughter, aini har na kusan gamawa ma, kayan kawai da za ku saka za ku faɗi kalar su ammi, amma ni har na su Afnun da Anun na sa, wace kalar kuke so?" "Yi haƙuri anti, yanzu muka gama cin abinci." "To, ai ba komai, ni dai ku faɗi kalar, so nake yi daga gobe idan sun dawo da daɗin su mu fara shiga kicin tare da ku mu fara abin da aka kawo ku. Fatima, gobe sai ki yi na safe kawai." "To anti, Allah ya kai mu lafiya, amin. Ni dai na fi son white and red ɗin English wear, sannan da sari shi kuma red and golden." "To yayi Hafsa. Hafsa fa?" Murmushi Hafsa ce ta ce, "Ki zaɓan min anti duk kalar da kike so." "To shikenan daughter, bara a saka miki English wears white and pink, sai sari ɗin ya kasance iri ɗaya, sai kuma abayoyi kuma ku yi iri ɗaya." "To mun gode, Allah ya ƙara arziki." "Amin. Daughter na, in dai abin da nake so da ke, ki saki jikinki kamar yadda Fatima take yi." "To anti, insha Allahu." Nan suka ci gaba da hirarsu cikin jin daɗi, ba su suka yi mata sallama ba sai 11 suka tafi suka kwanta. Tun 6 suka tashi saboda cikin Fatima da ya ɓaci. Kwana ta tana gudawa, sai da Hafsa ta je ta amsar mata magani ta sha sannan ta ɗan samu bacci sosai. Tashi Hafsa ta gyara mata kwanciya, ta lulluɓa mata blanket. Kallon ɗakin ta ta ga duk an gyara, sai kamshi yake tashi. To ta ko ina. Murmushi Hafsa ta yi tare da sauka, a zuciyarta ta ce, "Gaskiya gidan sarauta ya yi a rayuwa." Nan ta tuɓe sleeping dress ɗinta, ta ɗaura towel, ta shige wanka. Bata jima ba ta fito ɗaure da towel ƙarami kuma ana goge kanta, tana goge kanta ɗaya da ya ɗan jiƙe, sannan ta wuce ta zauna kan kujerar dressing mirror ɗin ta shiga ta shafa. Tana gamawa ta nufi drawers ɗinsu, ta ɗauki wasu riga da skirt na atamfa a cikin kayanta na gidan Ammi ta saka. Ta ɗaura ɗan kwali simple, ta kalli madubi ta ga lokaci ɗaya yanda ta canza. Murmushi ta ta ɗauki wayarta ta ɗan yi selfie ta fice cikin sauri. Ta nufi kicin, samun Ashwariya ta yi mai aiki tana kicin fere doya. Gaida ita Hafsat ta yi tare da cewa, "Kawo Momi, ki huta, yanzu zan gama insha Allahu. A'a ‘yata, ki bar shi, saura soya doya kawai ya rage mini, na gama komai. A'a, don Allah Momi, ki bar shi, ni ma so nake na ƙware sosai. To ai shi kenan, ga ya mai jikin ta kwana? Da sauƙi Momi, ke dai ki tafi, idan na kammala sai na kira ki mu shirya dining ɗin. To Allah ya yi miki albarka ‘yata. Amin. Nan ta tafi. Hafsa ta fere doya, ta wanke ta, ta zuba a tukunya, ta ɗora akan gas. Bata jima ba ta wanke ta kwashe ta a kwando. Sannan ta fasa kwai, ta yanka albasa, ta zuba spices ɗinta, ta ɗora kasko, ta zuba mai, ta shiga soyawa. Lokaci ɗaya ƙamshi ya cika gidan. Nan da nan ta kammala, ta ɗauko wasu haɗaɗɗun warmers wanda ta gani akan tebul Ashwariya ta aje, ɗauka ta yi ta zuba, ta mayar ta rufe. Sannan ta fita ta sanar da ita. Tare suka dawo nan suka ɗauka suka kai dining suna ajiyewa. Hafsa ta ce, "Momi, bari na gyara kicin ɗin, sai ke kuma ki shirya nan. ‘Yata, ba kya gajiya da kin bar shi na yi, ki huta." "A'a Momi, ai ba wani aiki ne ba, ke dai ki yi wannan, bara na je." Hafsa ta faɗa tare da tafiya. Murmushi Ashwariya ta yi tare da cewa, "To Allah dai ya yi albarka." "Amin." Nan ta wuce kicin ta shiga goge gas tana karatu. Bata yi aune ba ta ji an rungume ta ta ba jikinta ne ya shiga rawa. Hankalinta ya mugun tashi, jin kamshin turaren da ta yi ne ya saka ta gane Salman ne. Kalle-kallen inda za ta ga wani abin ta shiga, yayin da shi kuma Salman ya ce, "To yau ga ki a hannu na baby, ma ga me za ki iya yi da ba ke wai mai ƙarfin halin iya marina ba. Yanzu ma ga yadda zaki kwaci kanki, domin ban taɓa sha'awar wata mace a duniya ta mini wulaƙanci ba sai a kanki." Mutsu-mutsun kwacewa ta shiga yi, ya ƙara wani riƙe ta yana shashafa ta karb, idanunta ya sauka akan kwalbar curry da ke kan gas. Saurin fisge hannunta ta yi, shi ko sakaran yana can yana shafe-shafe, idon sa a lumshe. Tana kuka ta ɗauki kwalbar ta maka masa a goshi, ta fasta ta kwasa a guje ta haye sama tana kuka. Lokaci ɗaya ya tafi taga-taga zai faɗi, da ƙyar ya kama ƙofa, yayin da lokaci ɗaya ɗaya jini ya wanke masa fuska. Ƙarasawa ya jikin sink ɗin kicin ɗin, ya wanke, ya ciccire kwalbar da ta maƙalƙale masa, ya wanke, ya goge gurin da jinin ya ɓata, ya fita dafe da kansa. Hankali tashe ya nufi bedroom ɗinsa. Hafsa na shiga ta wuce gurin wardrobe ɗinsu, ta buɗe ta shiga kwasar kayanta tana kuka. Fatima ce ta fito daga toilet, da alama ta daɗe ma da shiryawa domin cikin kwalliya take ita ma. Ganin Hafsa tana ta yi tana kuka tana shirya kayanta a box, cikin ruɗewa ta ƙarasa gurinta ta ce, "Me ya faru? Me ke faruwa anti? Naga kina ta kuka kina haɗa kaya, ina zaki? Ko wani ne ya miki wani abu?" Cikin kuka ta ce, "Fatima, ba wanda ya mini wani abu, ni dai kawai na fi son gurin Ammi, ba na son zama a garin nan, na fi son gurin Ammi." "Haba anti, gaskiya ban yadda ba, sai dai in wani abin aka yi miki. Gaskiya bara na faɗa wa Anti Fido. Ko yaya Abdullahi ne ya miki wani abin?" "A'a, ni dai kawai gida zan tafi, na fi son gidan Ammi." "To bara in sanarwa da antin." Nan ta tafi cikin sauri ta barta tana ta kuka. Hawaye suka yi ta haɗuwa suka yi da Anti Fido tana magana da Ammi a zaune a falo. Ganin Fatima cikin tashin hankali ya sa ta cewa, "Lafiya Fatima, me yake faruwa ne?" "Anti Fido, gaskiya ba lafiya ba. Anti Hafsa ke ta kuka wai gida za ta koma." "Inna lillahi, ko wani abu aka yi mata?" "Wallahi a'a, hasali ma lokacin da na tashi na tarar ba ta ɗakin. Har ne wanka na shirya na shiga toilet na yi fitsari, ina fitowa na ganta tana haɗa kaya tana kuka." To tafi, gani nan zuwa. To nan ta tafi. Anti Fido ta ce, "Ami, bari na je gurin yar shagwabarki na lallashe ta." "To idan kin je ki haɗa ni da ita." To nan ta tafi, sai samunta suka yi har ta gama haɗa kayanta tana ta kuka. Ƙarasawa gurinta Anti Fido ta rungume ta tace, "Daughter, ko wani ne ya miki wani abin? Ki faɗa mini na ci ubansa, kin ji?" "Ba wanda ya mini komai anti, ni dai gida nake son na je na ga Amina." Murmushi Anti Fido ta yi tare da cewa, "Ki yi haƙuri, ai nan ma gida ne." Nan dai ta kafe tana ta kuka. Kiran Ami Anti Fido ta yi tare da cewa, "Ami fa, yau diyarki rigima take ji, tun ɗazu take aikin kuka. Na ce me aka yi mata, ta ce ba komai, ita dai gurin ki za ta." Murmushin jin daɗi Ami ta ce, "Sani a handsfree na yi mata magana." To nan ta saka Amin ta ce, Ami ta ce, "Hafsa, Hafsa ɗina, ki kwantar da hankalinki, kin ji? Zan zo na ganki, ni ma ina kewarki, kin ji ɗiyata?"
To Ami, yaushe to zaki zo? Murmushi ta ce, in dai kika kwantar da hankalinki zan iya zuwa a kowane lokaci, sannan ma ai kun kusa tafiya UK, jarabawa ku ta kusa fitowa. To zan kwantar da hankali na, Ami. Yauwa Hafsa ɗina, good girl, kin ga fa bana son kanuwarki ta raina ki, ina ta in ta ga kina kuka ki share hawayenki. To Ammi. Nan ta share, sannan ta cire Ammi daga handsfree, suka ɗan hira har sai da ta ɗan saki ranta, sannan suka yi sallama. Nan Fatima ta yi mata dariya, sannan ta shirya mata kayanta. Anti Fido ta ce, to ku taso mu tafi mu ci abinci. To anti. Nan ta yi gaba, suka bi ta a baya, suka je suka zauna a kan dining. Samun Abdallah suka yana ci. Anti Fido ranar da kanta ta yi serving ɗinsu, amma duk hankalin Hafsa a tashe ki, haka ta daure ta shiga tura doyar tana cin ta kamar magani. To masu sauraro, duka ina ga bar mu dakata a nan wurin, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin.